Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kwana masu kallonmu a daidai wanga lokaci da safin ga. Muna gaida ku, muna muku barka da safe. Kamar da muke matuƙar kula da ku, sai sa nake tambaya, ina fata an waye gari a cikin koshin lafiya. Wannan ita ce shirin Tsarin Safiya. Jiya ina ga mun kawo muku wato da Independence Edition na shirin Tsarin Safiya. Sai dai jiya Independence maganganu da dama ne sun faru a kasa, wanda yake insha Allahu yau za mu ya gurgudo mu shishiga mu duduba daga cikin waton maganganu wasu ababe da suka faru a kasa. Koforidua wato Youth Center kenan, inda aka kai bikin na kasa, bikin shi shekaru, bikin shekaru wato 67 da ƙasar Ghana ta samu 'yancinta a hannun wato mulkin mallakan Turawa, wanda ke ƙasar Ghana da ita ce farkon kasa a Sub-Saharan Africa da ta samu 'yancinta a hannun mulkin mallakan Turawa, wanda yake a daidai wannan lokaci ƙasar ko kuwa mutanen Birtaniya ne suke mallakar mu. Aka samu Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah da dai sauransu suka zo suka wato an shi suka karɓi 'yancinmu suka bamu na wato kasa. Saboda shi jiya aka je aka yi buki na cika shekaru 67. Kusan dai mu ce ƙasar Ghana tana da shekaru 67. Aka je aka yi wannan buki na cika shekaru 67 na waton samun 'yancin kanmu a hannun mulkin mallakan Turawa. Ababe da dama sun faru. Mun ga cewa 'yan mararin jayi kuma ko kuwa jam'iyya ta adawa na kasa ko jam'iyya ko babban jam'iyya na adawa, a biggest opposition party, shi ma jiya mun gani sun je site ɗin na inda ake jinan cocin ƙasa, wato National Cathedral, domin sun ce sun zo ne wani alkawali da shugaban ƙasa ya yi wani shekaru cewa in Allah ya da rana kamar jiya zai kaddamar da National Cathedral. So sun je ne su duba ko su ne ba gayyace su ba, domin tun da an ce rana kamar jiya za a kaddamar da shi, suna gani ko watakila su ne ba su samu gayyata ba. Suka je neman wato su sharaka a cikin shirin. Mun zo mu yi waɗannan wato maganganu gaba ɗaya. Sai kuma idan Ubangiji Allah ya kai mu gobe, a Baina TV za mu kawo Zango Trade Connect mu live. Ejebo, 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 eja anya ababedru ewie. Yanzu dai she mu ce lokaci ya riga ya kai, aski ya taɓa goshi, wanda yake in Allah ya kai mu gobe kamar war haka, ina gani ba mu da dama. Adagyeɛ ɛne ɛpo so koraa. Menene Baina Zango Trade Connect gobe in Allah ya yarda kamar haka, lokaci kamar haka. Yanzu ba dama kamar da na ce. Saboda shi muna gayyatan kowa da kowa, kowa masu kallonmu, kowa da kowa, da kai nake wanda kake kallonmu da safin ga, da kai nake a wanga lokaci. Muna gayyatan ku duka insha Allahu gobe daga babban masallacin ƙasar Ghana, Ghana National Mosque wanda ke Kanda, za mu yi wannan shiri na Baina Zango Trade Connect. Dukkaninmu ma'aikata na Baina TV za mu kawo jiki a wannan ainihin shirin. Saboda shi Ku yi ƙoƙari kai ma ka zo. Aha, ba komai ba, ina nufin saboda ita ya ake ce mata shirin Baina Zango Trade Connect, kai ma ka zo ka kawo jiki insha Allah. Ubangiji Allah ya kai mu rai da lafiya. Har yanzu dai wannan ita ce shirin Tsarin Safiya wanda muke kawo muku a kan Baina TV. Za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, mu dan zawo yanzu ga sai mu zo mu ci gaba da shirye-shiryen insha Allah right after this short breather.
Ni ban sha ni da yan gulma ai, ni ban sha ni da yan gulma ai, ni ban asara bacin banza wai, ni ban sha ni da yan gulma ai. Alhaji Sambo ya bari yaran gida, ina waje shi da shashaye. Mata ta kira bai doka, ya bari su da yunwa, ai mai kuwa. Yaya baba ya hada. Kaji kunya. Hajiya Fati da gulma. Ta tashi ta san maganan kowa. Wayyo kai. Yau tana nan ga gobe tana nima. Amma gidan ta bai da kyau, ba ta dogon kuwa. She she she. Kin ji kunya. She she she. Yaran nan ba jin magana, ba su jin shede shede shegantaka. Na ce yaran
Alright, barkanmu da dawowa. Sai dai har yanzu dai muna cikin Ghana Month now. And Khadija, salamu alaikum, ina kwana? Ya Koforidua? Jiya na gan ku ne ƙirjin buki na waton
Coverage.
Yes, coverage in 67th Independence Day celebration na ƙasar Ghana. Ya komai da komai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To, jiya dai mun ga babe da yawa sun, but wait a minute, opposition me suka yi ne?
Ba sun je sun commission. Ya ke kira abin nan ma ne.
Sun yi sun commission.
Sun commission.
Su suka gina.
Sun gwada kama, no, su commission da suka yi, suka commission is to show that government administration ga it's a sign that they failed as a government, but to fulfill promises, because it was in 2000, 2021 that what's his name?
They failed. Shugaban ƙasa
Finance minister ya zo ya ce kamar he will, yeah, they will commission the cathedral on the 6th of March.
Mr. 2024.
So na mutane ke Koforidua, minority kuma led by Okudzeto Ablakwa, Sammy Gyamfi da Honorable Sam George.
Master Kiyasin kenan.
Su suka je su commission wurin in their own way to show how this administration has failed as a Government.
Has failed as a government.
So su ma nasu but then da suka je sun samu sojojin da suka try to disrupt abin da suka je su yi, but in the national sun samu sun je sun yi whatever they want to do, just at the new national
Cathedral.
In the new sub office in EC.
Electoral Commission,
Electoral Commission. Sun je sun meet press ne suka vented out the abin da suke so a yi from prosecution, from a samu a ba su kuɗin su back da Other staff da suka je suka yi magana about that, and shi Ablakwa ya lead wannan, I don't know what to call them, delegations or what. Su suka je su commission cathedral, the national cathedral.
So Ina ko maybe suna gani maybe da tun da dai finance minister 3 years ago ya yi wannan alkawari, suna gan ko maybe za a yi ne ba invite su ba, so bari su ma su kawo jiki, kin gane ko?
No, they are aware. Sun ce.
Maybe za a yi ba su gani ba, kin gane ko? Ba su labari ba. So tun da dai sun samu invite 3 years ago ba, bari su ana invitation nan. Shine suka je ba commission.
Su ma Sun je su yi nasu.
Eh, isa hall na suka commission ko?
Sannan kuma Ka san for us at now, they still abin nan na still at the early stage. We expect kamar da an kare.
Level.
Yeah.
Wait, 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 the most expensive hall in the world is the National Cathedral hall and foundation.
Yeah, So the minority is calling on a national dialogue, kai magana to judge on the issue, a prosecute wanda suka zauna kan board nan, suka zauna kan board, ya kira some names.
Su duka sun resign ai.
Ya kamata Ba not all of them resigned.
Don pastors na san kamar I know about four or so.
Kamar Eastwood, Anaba da sauransu.
Eastwood Anaba, I think Dagwood Mills ko shi ma ya resign.
Su ma sun resign at the early stage na suka resign.
early stage, yes, and then I think for they actually resigned to preserve their dignity, and I think anyway, looking at the speculations in the National Cathedral, people of such caliber, kin gane ko, it's better
Maybe they saw one or two things that were not right. Yeah, Ablakwa we and spent 58 million on the National Cathedral.
58 million Ghana cedi ko dollars?
So, yeah, million, Yes.
Ghana cedis.
Ghana cedis.
Okay.
So they will need accountability from the president. Yeah, we all know that this cathedral it's an important thing to the president.
But an yi hall da shi ai.
It's an important goal that President ke so ya samu. We all know that ya ce kamar it was a dream, kuma alkawali ya yi ma Allah kamar ya build mai national cathedral. And ya zo cikin
Cathedral kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi mafalki, Allah ya ce ya gina Ka'aba, ya gina mai gida, build a house for God. Maybe shi ma ya samu Ya build ma
Yeah, national cathedral. Yeah, so that is it, and for that reason ya kamata ya fulfill that. And ka san da maganan gazu, everybody was like, in dai kai kai ma alkawali, or if you have a dream to build a cathedral to thank God, why should it be from the taxpayers' money? Aka zaka ce kamar ba kuɗin taxpayer da zo a yi da shi kenan. Farata ya zo parliament floor, ya zo ya yi kamar lalle gaskiya ba dokan kuɗin taxpayer na a yi wannan aiki da shi. Akwai avenues inda za a samu revenues a If you remember that time, some time ago aka zo, yes.
A yi wannan. And the Ghana And the Ghana cedi donation.
Ketewa so you should So but in the national day, I do like since 2021 till now.
Ketewa biyan sa.
Yeah, yesterday we were expecting to commission the place. Gan wannan cathedral kan da yake another reason ne, a tourist destination da zai bar tourists kuma suka zo su samu damar su zo su duba the biggest cathedral. Amma kamar dream na ne ba wai mun fulfill ba, and maybe there are other reasons. Ka san yanzu haka kasan na cikin wani yanayin da ya kamata a doki kuɗi a support some other important stuff. Maybe could be the reason why da ba ya an samu sun ci gaba da wannan aiki. So and then yau kuma we are waiting minority, John Dramani Mahama ya kira, ya mention flag bearer shi ha, and mun samu wurin su concern daga Kumasi da suke ce kuma ba su so ya appoint na ko ya select Nana Jane Opoku as his running mate.
Jane.
They are rooting for former energy minister, former finance minister Kwabena Duffuor, because according to them, su ba su gani abin da ita Jane ta yi the last time da aka kawo ta ba. So they are also concerned about su ma nasu kenan da suke so a check musu. So we don't know, the later in the day mun ji in an je da Nana, because yanzu haka the rumors dai na kamar Nana Jane Opoku Agyemang zai zo as, za ta zo as running mate, but we are yet to hear it from the horse's own mouth.
But we are yet to hear it from the horse's own mouth. And so, whilst we are waiting to hear it from the horse's own mouth, later in the day, let's begin with a yayin da muke giran mu ji waƙa a bakin mai shi, bari mu je mu duba kalaman ƙarin ƙarfin gwiwa, insha Allah, wato motivational quote mu.
Dr. Kwame Nkrumah Osagyefo, action without thought is empty. Action without thought is empty. But I thought it's thought without action is empty.
Action without thought is empty. So doctor is saying action without thought is empty.
Sherina Tama is rather thought without action is empty.
You can look at this one kuma can make sense. You can do when you do something without thinking about it. In that what are you doing? In the end, what do you want to achieve?
And secondly, kuma, when you look at it from another angle, if you are just doing the thing without thinking, the result na ba zai great ba. Because you have to think, ya kamata ka calculate, ka gane inda na yi kaza ya kare kaza, then the action comes in. A gane ko?
Yeah.
Amma baka tunani, shi kana da yin abin kamar footballer ne yake kan field. Kin taba bugun ball? Ni dariya. Yes, so kana bugun ball, ka gane cewa the moment ball ya zo hannunka, akwai tunani kamar 100 na zuwa maka.
Ko da wasa.
Something da wani na ce ma ka je ka kai ballin baya, kamar da Ghanaians nan ke yi.
Ba su think.
Kamar da wani abu ya ce ma kamar ka kai ballin baya, wani abu ya ce ma ci gaba, wani abu ya ce ma dribble, wani abu ya ce ma buga shots. Kin gane ko? Wannan duka na zuwa maka. Anyway, but great players yanda su suke think ne, da ball ya zo mai, before ma an kawo mai ball na, ya tun hange, ya tun gane kayan kamar wani lokaci kana kamar wannan ya samu ball, shi kamar ya daga ball na from nowhere, shi ashe keeper na na gaba, shi doki ball ne bi kan e bi saman keeper na ya shiga pole. Ya calculate, ya yi tunani tun da zu, kin gane ko? Ya tun yi tunani abin before, so he took the action by thinking in the first place. So ya think sane take wani action ɗin nan. Amma mutum da aka bashi ball, pole na is all covered, an bashi ball, still ya buga wui, kasan dole an cire. Bai tunani ba, domin ya she go ne abin shi, but bai calculate ya zai ya samu mai ya samu go nan ba. So kowane action dai, Kwame Nkrumah na gwada kowane action na ga action da ya take muka samu independence mu.
So, Yeah, this is quote is a political slogan.
No.
Kasan lokacin da ake neman independence now, da serve in independence in the shortest possible time.
Time.
So in a nutshell, da mutum komai da zaka ya kamata ka yi tunanin shi sannan ka yi. You shouldn't just get up to go and do something without having thinking, because tunanin na ma akwai stages ne. You think, you think, and then you think again to see how you execute it. But haka kawai you just feel like doing something without no plan, without any vision, ka tashi ka zo ka yi. There are instances ma among our political leaders. There are a lot of instances da kaga kamar mai shi ya promise yana son yi wani, bai yi tunani, bai yi zurfin tunani abin ba. The National Cathedral is a similar example, Though, because it's a good thing kana son kai, amma maybe ba ka envision shi da kyau ba, ka gan kamar na yaka na yaka na sami this result, but then because it's in your mind, you think you can do it, you just started it, ka kamar gashi ba mu gani ƙarshen shi ba.
example.
So what as individuals, as human beings, komai na zamu ya kamata mu yi tunanin sannan-
Isa wani haka an doki action amma ba yi tunani shi da kyau ba.
Yes, because sun yi tunani, amma tunanin nan aha.
Ba yi tunani, amma an doki action.
An doki.
Action nan da an doki, so that is action and but without thinking, ba yi plan ba.
Su nasu nan, the thing is nasu an yi tunani ba, tunanin nan bai, I think they follow stages nan ba.
You see, So tunani here na without thinking.
Yasa bai bar sun sun Complete.
Tunani here na, I think Sajifo na gwada kama ka yi tunani mai kyau.
Diplomatic here. So, yes.
Kai tunani mai kyau, kin gane magana na? Aha, an yi tunani yo, amma in aka ce tunani, akwai tunani, akwai tunani. Ka yi tunani shi yasa wani lokaci shi wani ce in da ka yi abu sha ce ma magana ga kin tunani shi da kyau. Kin gane magana? Mutum za shi yi wani abu ya ce, ah, abin ga kai tunani shi.
About it, yeah.
Have you thought about it? Kin tunani shi before ka take wannan action na.
Komi, yes. Ne na komi da zaka ya kamata ka yi tunanin shi sosai.
In ji Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah. Alhaji Nkrumah kenan. To, ya ke ce mai Sai kuma batun Zango Trade Connect, hafa gobe insha Allah.
Yeah, Zango Trade Connect. Ya sai je boy, je boy, je nya bidu. Inshallah gobe all road leads to the National Mosque, premises in National Mosque daga Kanda, inda za mu gani vendors daban-daban daban za su kawo kayan su. Ya so mu yi, we should have a beautiful exhibition. Sannan kuma farko, first thing first, mun fara da business summit na business summit zai fara exactly at 9 a.m. The business summit start with chairperson mu, ko ce chairman mu, shi Honorable Ben Abdullah Banda, shi zai zo ya ce muna wannan summit din. Sannan ga other special guest of honor, ga su Abdulsalam da you properly call him ambassador, and then ga su Salam Daru, ga su Nazifa da sauransu.
Ambassador.
So it's just a networking opportunity za a zo a educate mutane as far as entrepreneurship is concerned. Aside that kuma, just like we always say, ga Quran competition, ga cooking competition, a lot will be happening tomorrow through to Saturday, inshallah. Isa you shouldn't waste time. Ku zo. They are still are we still taking bookings?
Yes.
Because ya yi kamar stands mu na ya fara cika. So if you still want to book a stand dai, kai ka kira numbers da ke kan screen ka so ka yi enquiries, ka duban akwai daman da zaka samu kai ma ka zo ka mount standing ka zo ka yi ka exhibit kayan ka da so mutane su gani kuma a yi ma, how do you call it?
A sai kaya.
A sai kayan ka. Ha. And aside that kuma, just like we always say, ga cooking competition kuma the other side attraction aka yi, our sponsors will be there from Everpa, ga Omnibisic Bank, ga sunan dai da dama, ga sunan da dama, they'll all be there and so you also
Na dai gaya miki abincin ban yi kuma ko.
Jaman kuma fa.
Eh, mun yi.
Still we are on the jama.
Mun support wanda za su ci fesin nan.
Quran competition.
No, abinci. Quran ba jama'a da
Abincin na ji kuma an tuka banku and their like, so if
Ew.
So like it's just going to be a fun activity, inshallah, gobe through to Saturday, yeah, Saturday kenan.
Saturday,
Sa kaku waste time. Shouldn't look nowhere than come to the National Mosque ku zo, and then let's all connect and then see the nutrients in business, the other, how do you call it, opportunities in the Zambia we amfani da su. That will happen on the 8th to 9th of March 2024 at the premises of the National Mosque Kanda.
Masha Allah, at the premises of the Ghana National Mosque Kanda. So, masu kallo, gobe war haka daga ana ta zirga-zirga ba lokaci a dajiya yan ne pusukra yan na nobiya dabi.
Zo ku yi health screening, a duba lafiyan Because muna, just like you always say, ana karewa an yi Ka ce kai kan kana da ulcer, kai kai azumi ko ba kai kai azumi.
Health screening, yawa. azumi. To.
So irin questions malami na da ulcer na yanzu mu rage question shekarar 2024 da ya kamata mu rage wannan question ko question na an tun an tambaye question nan tun lokacin da Adam Malo yana tambaye question nan sa. So it's important to take care of your health first, sannan ka ci gaba da komin da ya saura. Sai insha Allah gobe come and then let's all participate and then have fun.
Come, let's all participate and have fun. So za mu je short break, mu zo mu ci gaba da sauran ayyuka kamar yadda muka saranta su, sauran issues da muka dago kuma mu discuss su dilla dilla insha Allah. Assalamu alaikum.
Dangote ya zama mun gaji before but now wave the spearhead down. The story of my struggles motivate the dreamers too. Ay, bazu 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 guda guda ai kaka yi wasa nan ga babu bacci no.
Yan siyasa, ku koma baya baya, please. Na yi focus, check my focal focal priorities on my goals, been on my toes, no dey fuck with the hoes. Boys, they done too much, so I learned to keep my plans to myself. Na basu guda, na basu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda. Back then she no give me time of day, but now she wants to make my night. Oh, how quick the big they get in yash. 'Cause back then she dey curve me like some phone. I well, no far but in the fire. I get the desire. Zamu blaze it up, wallahi my guy, I no go fit kaya. Na basu guda, na basu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda.
Mana yaron zamani ga all the songs you know dada. Ayati kayi komi to the wave baba. Naka daban ne, I bet they know dada. Oh, they know dada. Hey, mata da wawa nan ina kishi kishi naka ne na zamani ka tashi tashi eh.
Na basu guda, na basu guda, na bata guda.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Amin. Wani asibitin kulawa ta hanyar kimiyya da gargajiya ya samu lambar yabo na bakar tarihi a Ghana, Amurka da kuma nahiyar Afirka a matsayin asibiti wanda ke bayar da kulawa mai kyau ƙwarai da gaske. Asibitin Amin Scientific ce cibiya da ke bayar da kiwon lafiya ta hanyar babban fasaha wanda ke bayyana duk cututtuka kuma ya warkar da ku. Sun taka rawa wurin magance cututtuka na yau da kullum. Akwai kwararrun likitoci masu kwantar da hankali wajen kula da marasa lafiya. Asibitin Amin Scientific na kuma ba da kulawar homeopathy, naturopathy da kuma reflexology. Shin rashin aihuwa ne ko wani cuta daban? Kada ku dubi ko'ina, insha Allahu Amin Scientific zai warkar da ku kuma ku shaida kamar yadda mutane da yawa a Ghana da ƙasashen waje ke yi. A Accra, asibitin Amin Scientific Herbal yana domin bayan Smith Flat da kuma Lashibi Klagon kusa da Ashaiman Under Bridge. Amin yana da cibiyoyi da yawa a ƙasar Ghana. Za ku iya samun su akan wayannan lambobi domin gane cibiya mai kusa da ku: 0244 227 192 ko kuma 0207 229 505. Amin Scientific Herbal and Alternative Hospital. Allahu Shafi, Allah shine mai waraka.
Sai ga babban baje koli kafin watan Ramadan, Baina TV tare da haɗin gwiwar Zongo and Inner Cities Development suna gabatar da Zongo Trade Connect, haɗin ciniki don ci gaban zango ta 2024. Zongo Trade Connect yana fasalta taro don gungun mutane tare da damar tattaunawa da shahararru masu muhimmanci a cikin kasuwancin Ghana. Nunin kwanaki 2, 2 days exhibition, gwajin lafiya kyauta, free health screening, gasar dafa abinci, gasar karatun Kur'ani, damar kafa sabuwar dangantakar kasuwanci, ayyukan nishadi da kari mai yawa. Hakan na faruwa ne a ranuka 8 da 9 ga Maris 2024 a masallacin ƙasa da ke Kanda, Accra. Yi shiri don kasuwanci kuma hada tare da sabbin abubuwan kasuwanci a baje kolin kasuwancinmu mai ƙayatarwa. Kada ku rasa wannan damar zinari don gano sabbin samfura, hanyar sadarwa tare da ƙwararrun masana'antu da yin alaka masu muhimmanci. Domin
Masha Allah, barkanmu da dawowa a cikin gida. Yanzu lokacin labaran jaridu kenan. Zan fara da Daily Post da safin ga. Ka duba Daily Post da safe, where we shall turn our fortunes around and put Ghana back on track with the right leadership. John Dramani Mahama kenan yake cewa we shall turn our fortunes around, wai za mu juye wato mu and put Ghana back on track, sai mu mayar da ƙasar Ghana akan tsari ko kuwa hanya, with the right leadership, tare da shugabanci nagari. NDC MPs commission unfinished National Cathedral to mock Akufo-Addo. Wato 'yan majalisar jam'iyya mai adawa NDC sun ƙaddamar da babban cocin ƙasa, National Cathedral, wanda ba a gama ta ba, to mock Akufo-Addo, domin su yi wa shugaban ƙasa wasa ko siya. Siya na amin gafara da safin ga. Gabby tags pro NPP papers to run frontages calling on Akufo-Addo not to sign anti-LGBTQ+ bill into law because of suits at the Supreme Courts. Now,
So the Daily Guide and the New Crusading Guide, we Adult Salt in Shehin Bauxite project will launch Ghana's economy forward. Akufo-Addo kenan jiya yayi wanga statement during his speech lokacin da yake address the parade. Sannan Akufo-Addo taught improvement in Ghana's electoral system.
No.
Still on the front page of the New Crusading Guide, Register of Chiefs hasn't confirmed Nana Ayima Kodum as chief of Bibiani. And then there's a tribute for fellow AFRC members. And then CDS Africa encouraged Ghanaian youth to fully participate in democratic process. Sannan kuma the Chronicle kuma wai Ghana is a welcoming destination for investors. Samuel Jinapor kenan. And we don't love Ghana if we destroy forests, rivers, president. And then ga a story here da muka gani hoton shi spokesperson National Chief Imam Sheikh Armiyau da ya ce kamar Finance Ministry's argument shut down because wai su ba su iya ra'ayi da finance batun LGBT ga wai aka ce aka sign ya ba mu samu kuɗi da muke neman.
Imam.
So wai Sheikh Armiyau says yielding to external pressure makes nonsense of our independence. Kuma ka even with this statement, mun tuna jiya president mu wai democracy mu is something we pride ourselves with. So if we are priding ourselves with our democracy, why should we be waiting for external pressure anyway? So the Ghanaian Times, what is on the Ghanaian Times?
Okay, so Ghanaian Times, shi ma batun independence ga at 67th Independence Day in Koforidua, let's build consensus on our values, President admonishes Ghanaians. Wato shugaban ƙasa kenan a yayin da yake ma wato 'yan ƙasa wannan nasiha. Sai kuma journalist goes to Supreme Court over LGBTQ+ bill. 'Yan jarida kuma ko ɗan jarida ya je ainihin kotu dangane da wannan batun luwaɗi din. Appointments Committee vets ministerial nominees. Wato wannan reshuffling kuma da aka yi yanzu ana ta tattauna da su, ana yin vetting su a duba ko sun cancanci wannan aiki din. Na'am.
Daily Graphic, Ghana Beacon of Hope, President kenan, the 67 Independence Day celebration da ya yi wannan statement. And then consultation of anti-gay bill challenged. Then sannan kuma, no, sorry, constitutionality of anti-gay bill challenge. And then Ghana paved way for Africa.
Alright, so after wannan kuma shi Daily Guide. Daily Guide kuma shi ma, Western Togoland Prime Minister orders jailed 17 years. Wato batun cece kucen Western Togoland ga da makamancinsu, yanzu haka dai an yi jailin wasu mutane shekaru guda guda 17. We've overcome economic challenges, Nana. Wanga magana ne yan diswe ya bari fadiwa jiya daga cikin zatuttukansa, maganganunsa, yake cewa wayo yanzu dai kuncin hali da kasan ke cikin in ya zo ta huskar tattalin arziki, economic na kasan, wai yanzu dai an magance duk waɗannan matsalolin tattalin arziki na kasa. Shugaban kasa wannan magana jiya. Let's unite to build Ghana, Bawumia. Mataimakin shugaban kasa shi ma ya ce wai mu haɗa kai mu gina ƙasar Ghana. Wanga ginawa ba irin ginin cement da block na wani yake gwadawa ba. Mahama, NDC boycott independence celebration. Waton shugaban jam'iyyar ko kuwa misayin takara na jam'iyyar adawa John Dramani Mahama da kuma wasu da manyan jam'iyyar na NDC boycott Independence Day celebration, sun ki halartar bikin independence din ko kuwa bikin ranar samun 'yancinmu. Ouattara hails Akufo-Addo's leadership. President Ouattara, wato shugaban Cote d'Ivoire kenan, wanda ke kwanan nan muka gani irin murna da yake cikin a lokacin da kasan nasa suka karɓi African Cup, ya kawo mana ziyara, shine babban bako na musamman a wannan bikin cika shekaru 67 da aka yi bayan mun samu 'yancinmu. Yake cewa wai hails Akufo-Addo's leadership, ya yaba ma waton shugabancin Akufo-Addo. Ouattara ya jaddada shugabancin Akufo-Addo. Ina gani duka kenan ko?
Ce mu je kan online news portals kuma. So on Citi News, top story da ke wuri wai National Cathedral not a misplayed project, it's work in progress. NPP kenan su ma, because of jiya what happened, su ma sun kawo Nasu, yes.
nasu amsa.
So EC kuma to organize IPAC meeting today amid controversy over electoral calendar. And then Akufo-Addo buying time to avoid signing anti-gay bill, Ahmed Ibrahim kuma kenan. So NDC, NEC to deliberate on Mahama's running mate today. Just like we mentioned earlier, kamar yau Mahama kuma ya zo ya announce running mate. Sannan kuma jiya 72 people collapsed during independence parade daga Tamale due to dehydration da kamar, yeah, 72, yeah.
72. Mutane 72.
72, including national service personnel, The students, yeah.
72.
So, Yeah, rana.
rana.
So they
To me yasa aka ja suke sa da yawa da ai wani one hour kawai yayi, eh?
One hour.
Eh mana.
Ba kai ba, me it's more than an hour. It's a ce a samu hankuri. But then and the akwai, because of that akwai ambulance service da sauransu.
To sabin suka kula za su tashi kuma ba. Eh.
Sun tashi. Sun tashi, amma yeah, sometimes it happen by kamar 72 ga yayi yawa, yayi yawa. I'm sure it's because of the weather da muke cikin, but where they were dehydrated. Muka je kan 3 News kuma, we promptly assent the anti-LGBTQ+ bill into law, Chief urges Akufo-Addo. And then Gbewaa Palace reject Akufo-Addo's decision to rename Tamale International Airport after Yakubu Tali.
And then 80 million released to support victims of Akosombo Dam spillage. Akufo-Addo kenan. These are some of the stories making headlines in the front page. But for quickly, got another one where as long as there's poverty and injustice anywhere in Ghana, our work is not done. She President Mo Akufo-Addo.
Well, as long as
there is poverty and injustice anywhere in Ghana, our work is not done.
Ya ci gaba da shugabanci ko ya?
It's not about she. I mean, as a nation.
As a nation, okay.
Because we have a lot to do. These are some of the stories that can make headlines on the various news portals.
Portals. Alright, so ina gani duka dukan labaran jaridu kenan ko kanun jaridu kenan. News headlines.
And it all Talks about pressure da ake mount ma shi shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo about the LGBT. Yanzu sarakai duka sun sa bakin su cikin, and then, well, it's interesting.
Baki. Wai ya sa hannu. Ya rattaba hannu.
Ya sign, yeah.
Ya rattaba.
Kuma shi ma Wai tun da dai magana na kwa wani some individuals sun kai issue ne ko he's waiting for the court sannan ya sign. Others are also saying lokacin da ya sign e-levy, minority sun kai issue nan court, but he still sign.
Court.
Me ke hana shi signing wanga
E-levy batun Kudi ne, like ka samu kuɗi.
paper? Gashi Gabi is also encouraging all the NPP newspapers su ta on their front pages su ta pressure kar president ya sign wannan LGBTQ+ bill da ke is yet to be presented before him. So LGBT gari gaba gashi Armiya kuma ya yi magana, Sheikh Armiya kuma ya yi magana regarding that, which is say we are making nonsense out of our democracy. So I'm sure in the course of the newspaper review now and some more explanation on that, where we stand as a nation, looking at the fact kamar jiya mun celebrate Independence Day, we are kamar we are still not mentally liberated. We are still waiting for the Westerners to be deciding for us. Economically, we are not liberated. There's a lot. There's a political stability, we have it, but there's a lot we have to tackle as a Nation.
nation.
Yeah, President, the theme of yesterday's parade was where rule of law. There's no rule of law without rule of law. So there's no rule of law without Yeah.
There's no rule of law without rule of law.
So ya kamata rule of law ya yi aiki kenan, and then democracy is our pride. We are proud with our democracy. So this is what the Ghanaian people are saying. This is what they want. Ba su son LGBTQ+ bill a sign so mu ci gaba da aiki, but anyway, they are Yeah, akwai a lot of things in that ake duban before a sign.
Sha jaye kwana.
But Uganda did it, and then they are still, well, the country is still moving. Country bai collapse ba. Yes, one of the even the fastest growing economy ma as we speak now. Kenya kuma su sun pass bill mun da Ghana ga we are is yet to be signed by the president. Kenya sun pass nasu as we speak, kuma su ma sun pass. So su ma garin su, as we speak now, Kenya kuma LGBT, it's a crime daga Kenya and other countries. So we are yet to see what happened as time goes on. Yeah.
Right, we are yet to see what happens as time goes on. Har yanzu batun cece kucen LGBT Q plus. To Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya wada naka ya lalace ko namu ya lalace. Ina gani yanzu sai dai mu je mu dawo da Alhaji Dawud Kakali, Dawud Muhammad Kakali.
Sarkin Zango second.
Sarkin Zango da second.
Second.
Eh, second. Takoradi.
Like, I'm not sure, but yeah, last, no, West Takoradi ko second.
If you kuma- Eh, Takoradi.
Zango, Takoradi Zango.
Eh, Efe kuma kenan, Efe kuma Zango. So Idan Masani one.
Dan Masani.
So magatakarda kenan. Za mu kawo magatakarda sai a shi shiga cikin maganganu insha Allah. Ku dakace mu.
Sai ga babban baje koli kafin watan Ramadan, Baina TV Tare da haɗin gwiwar Zongo and Inner Cities Development suna gabatar da Zongo Trade Connect, haɗin ciniki don ci gaban zango ta 2024. Zongo Trade Connect yana fasalta taro don gungun mutane tare da damar tattaunawa da shahararru masu muhimmanci a cikin kasuwancin Ghana. Nunin kwanaki 2, 2 days exhibition, gwajin lafiya kyauta, free health screening, gasar dafa abinci, gasar karatun Kur'ani, damar kafa sabuwar dangantakar kasuwanci, ayyukan nishadi da kari mai yawa. Hakan na faruwa ne a ranuka 8 da 9 ga Maris 2024 a masallacin ƙasa da ke Kanda, Accra. Yi shiri don kasuwanci kuma hada tare da sabbin abubuwan kasuwanci a baje kolin kasuwancinmu mai ƙayatarwa. Kada ku rasa wannan damar zinari don gano sabbin samfura, hanyar sadarwa tare da ƙwararrun masana'antu da yin alaka masu muhimmanci. Domin samun wuri ko dandali, tuntube 0550759714 ko kuwa 0534570026. Masu daukan nauyin shirin Zongo Trade Connect, za mu hadu idan Allah ya yarda.
Ki zuwa, kin gani, kin gani, kin gani, kin zuba ruwa cikin kan tebur. Ya kike haka nan ne?
Ai ka san ban shaida.
Kin shaida ni, wannan
Ban shaida wannan abu ba. Ka san ba kuskure ne na zuba ruwan nan ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Ya ishe, ya ishe, ya ishe.
A kowane lokaci aure ke zama shakatawa da zaman lafiya. Akan samun sabani da rashin fahimta da gaddama tsakanin ma'aurata. Wasu lokaci tarbiyyar da yara yana ya zama matsalan aure. Ku kasance tare da mu akan shirin Darasin Aure a yayin da muke zurfafa bincike akan kalubale da ma'aurata ke fuskanta da yadda za a magance su baki daya, tun daga wahala har zuwa nasara. A wannan karo za mu kawo muku wani sabon salo akan shirin Darasin Aure kowace ranar Laraba karfe 4 da rana tare da ni, Hajiya Munira Mahmud. Darasin Aure, headquarter duk lamuran aure duk baki daya.
Even if it was the devil who should come and sit on top of us in Ghana, by virtue of certain procedures, certain practices, the devil cannot get away with doing whatever he wants. He would necessarily have to do what the people expect of him.
Wani lokaci muka yarda da shi kamar yadda yake, wani lokaci muka yi tambaya kuma muna neman amsoshi masu ma'ana. A kokarinmu na ware gaskiya daga karya da farfaganda, a matsayinmu na 'yan ƙasa masu haƙƙi a cikin lamuran siyasa, mulki da tattalin arzikin ƙasa.
Breaking the eight, we shall in 2024.
Meanwhile, government borrowing continues to spiral out of control.
A kan wannan shirin Ma'auni, muna bin amsoshi da mafita yayin da muke sanya 'yan siyasa da jami'an gwamnati a kan dandalinmu mai girma. Kasance tare da tawagarmu mai matukar amfani a shirin Ma'auni, shirinku na siyasa mai fadakarwa da ilmantarwa a tashar talabijin da kuka fi so.
Wontumi is just a small boy.
Ma'auni yana zuwa muku a kowace ranar Laraba da Juma'a da karfe 8 na dare a kan Baina TV. Baina TV, connected to your world.
Medɔ Nyame. President Akufo-Addo, mɛma wo showdown. Vice President, mɛma wo showdown.
Get ready to trade and connect with the latest and exciting business innovation fair. Baina TV, in partnership with Zongo and Inner Cities Development, present Zongo Trade Connect 2024, the biggest pre-Ramadan fair, a 2-day exhibition activities, workshop with industry players, networking, fun activities, and many more.
Happening on the 8th and 9th of March 2024 at the National Mosque, Kanda, Accra. Traders, business owners, entrepreneurs, and consumers, don't miss out this golden opportunity to discover new products, network with industry professionals, and make valuable connections. To book a stand, contact 0550 759714 or 0534 570026. Sponsors: Zongo Trade Connect. See you there.
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Truth, truth for justice.
Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ na ɔba yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ no? Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ wankasa ɔyareɛ hwan na ɔbɛhwɛ? Who go say the truth?
Truth, truth for justice.
Who go say the truth?
Barkanmu da dawowa kan shirinmu na Tsarin Safiya tare da ni Khadija Kubra Kenan. As at this time za mu kawo muku newspaper review segment. Yanzu kuma Muhammad Dauda Kakali na tare da ni cikin studio da zai taimaka ya mu kawo muku details na newspaper review. Jiya mun celebrate 67 Independence Day celebration mu daga Eastern Region Koforidua kenan, da muka gani colorful celebration, muka ganin manyan shugaban kasa daban da suka zo suka grace wannan occasion suka bamu. But bayan independence celebration, a lot has happened. Aka kuwa jiya, just as yesterday, 6 March ga muka gani minority kuma sun shiga, sun je su commission da cathedral su nuna ma mutanen Ghana how this government has failed in project, kamar kan da they are always saying, because last as 2021 Ken Ofori-Atta ya ce kamar an commission wannan cathedral yesterday, 6 March, amma da aka je was still at the foundation stage in da yanzu haka minority, they are demanding a probe to that. Yasa this and many other story da zamu kawo muku details in them as we move on in the show. Yasa Mr. Dauda, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yeah, jiya mun ga kuma muna holiday edition of Tsarin Safiya nan daga studio.
Mu ba holiday. There's nothing like holiday edition.
It's like our independence. Is it ni kullum na tambayar, and I'm asking today, is it worth celebrating?
Yeah. Kaman ka haifi mugun yaro ne. Sai ka tambayi kanka da na haife shi ne ya yi ko bai yi ba.
Ya yi ko
To haifan yaron nan ya yi. Tarbiyya ne, kila kai ne baka ba yaron nan tarbiyya ba. So you blame yourself, amma kaka blame wanda suka karɓi muku independence. Su sun karɓi muku independence. So sannan kuma wani yaro kuma ya ce, me yasa iyaye na Suka haife ni mugun yaro?
suka haife ni?
Sai kaka blame iyayenka da suka haife ka, ka blame kanka da ka je kana shan ƙwayoyi har ka zo ka haukace, kana yawo street. So it is the same. An karɓi muna independent na mu ne ya kamata mu make good use of the independence na muka. Independence na ba wani ba abin da ya kamata mu yi wasa da shi ba. Saboda yanzu kin ga da Polo Grounds, for example, abin da ya sa Kwame Nkrumah ya declare independent daga old Polo Grounds na lokacin na reserve for only white ne. Bakin mutum
Ba ka shiga wurin.
Ba kai ka shiga wurin. Kafin ka kai wurin an demarcate, ba kai ka bi nan, kana black Ghanaian, kasan ka ne, bature ya zo. To amma da aka declare independent, yanzu kowa na iya ya bi wurin. So da Accra da Ridge Hospital, for example, da ba ka iya For white.
for white.
Da European Hospital daga Takoradi na ya sunan shi turawa ne. Labadi Beach da muke zuwa mu buga ball, mu yi wanka da sauransu, da duka na turawa ne, na turawa ne.
Da mun samu ma wani bus ma, wani bus terminal. So independent na da muke ganin nan ba Ba yes, ba ƙaramin abu ba ne.
Ba sauƙi ba. It's something worth
So ya ba mu freedom na. To mu ne ya kamata mu make good use of freedom da aka ba mu, in ya so rayuwar mu ya ci gaba. So independent at any moment, ni na fi so ma republic nan da independent.
Okay. So, jiya, the theme of independence celebration now was our democracy, our pride.
No.
So mun ji president mu ya ce kaman ba mu ba rule of law.
No.
Inda akwai rule, there will not be rule of law where there's no rule of. So we can't achieve the rule of law where we can't achieve the rule of law without rule of law.
No.
President mu yayi wannan magana kenan. Kuma muka duba rule of law in an explain rule of law is about exercising powers da zai submit to well-defined people.
No.
Gashi yanzu haka batun yau newspapers nan duka, all the front page are talking about amount pressure the president is so ya sign wannan LGBT bill in dai bill na ya kai ya shiga hannun shi. Mun ji spokesperson National Chief Imam Sheikh Armiyawa Naswe, in dai muka ji da what the finance ministry is saying about in aka sign ba mu samu aid na ya kamata, we are making nonsense of our democracy. As at now da muka celebrate independence mu jiya, independence, we can't argue the fact that we can't argue kamar independence mu is worth celebrate, because yau freedom da muka samu yan ba don waɗansu suka tashi suka yi muna wannan fada, we are not even here today as a nation. Amma can we say that we are not ya ke kira, I mean, we are politically, aka zo mun samu freedom politically, but ya zo in our economical state da sannan kuma even mental, how we even think, can we say we are still not liberated as a nation?
No.
Because yanzu haka president is more pressure, he's listening to external pressure. External pressure ke zuwa kan shi ke, so we have to succumb to what they want.
No.
Meanwhile, we declare ourselves as a democratic state. Mu da kan muke decide abin da muke so. The citizens are saying this. Jiya kai batun rule of law. Rule of law, it applies to everybody. So in this is what your citizen want, and democracy is about the voice of the people. Me ke preventing shi to assert his signature da sauri so mu samu kwanciyar hankali da muke nema in the country?
No, ai president ya gaya muna abin da ya sa.
Wey issue na court. But then aka in this same issue da ke court before ya sign e-levy ga 2021, there was a minority sun kai issue in court, but then it still passed as a law.
No, Ba kin ga muna son president ya sign. So sai sa jiya Catholic suka ce mai akwai political consequences idan ya refuse to sign bill, idan ya refuse to sign bill, akwai political consequences, akwai political consequences. So president ya san da consequences nan duka, political, economic, kuma lawyer ne. To lawyer ne kuma kin san ya ba da reason. So abin da citizen ya kama shi yana da, but we can't force the president to assent to the bill, but we can mount pressure on him. Kin gane ko? Bill ya zo parliament, ya decide kamar wannan bill na maybe akwai wani abu ciki, kamar witchcraft bill, for example, da aka kawo ga, kin san yayi nonsense da bill. It's the same thing that is going to happen to do this one.
This So yanzu president bai sign bill number, what does it become of us as a country?
No.
That means an ci an accept kenan.
No, president bai zai ce bai sign bill nan bai ba mu reason ba. Bai sign bill nan, amma in Supreme Court suka quash law na, suka ce kamar ya contravene, ya yi karo da constitution, then at that moment you cannot blame the president because he cannot assent to a bill that is unconstitutional. Kin gane ko? Amma abin da ya kamata yanzu ya yi ne, pending the outcome of Supreme Court decision, ya kamata ya assent to the bill. Abin da mu muke bukatan shi kenan. To idan ya yi haka, to lokacin nan ya wanke hannun shi. In Supreme Court suka zo suka quash bill na, lokacin nan baka iya ka blame president nan because ya assent to the bill. But his refusal to assent to the bill, kiyawa da yake yi shine yake zama muna Problem.
problem.
So pressure ya kamata yawa. Sai sa jiya na tambaya Malam Fari kamar yaushe za mu je mu yi demonstration nan. Musulmai mu je Mu ce ya assent to the bill.
mu yi demonstration. Because yanzu haka Gabi wai yana ba da pressure to all those political newspapers da ke Ra'ayi da NPP kamar front page su yi ta print, su yi ta zana boldly kamar kar president ya sign wannan LGBTQ+ bill.
Yes, so idan president bai sign bill nan ba, bill nan based on unconstitutionality, to in aka je parliament aka gyara, muna do because it's a process. Muna ya kama in bai end this time ba, wani president ya zo, an re-engineer bill nan kuma ya sign. Amma ya kamata mu ga kamar in president nan bai sign ba, ya face the political consequences na.
Mu ya mu ce President Akufo-Addo bai son a ce shi ya sign wannan bill.
No, ba haka nan bane. Kin ga yana da project da yake yi, shi yana duba da economic consequences rather than the political consequences.
Because you always say yana so, yanzu haka president mu yana so ya bar wani legacy, like legacy na
Yeah, yana son ayyukan da yake yi yayi ya kare.
To kuma In ya sign wanga bill, ya infringe upon the human right of waransu mutane.
Wani human right? Ba wani human right.
Yesterday wa kan program mu na Ma'auni, wani video ya surface da muka gani shi John Dramani Mahama ya yi lokacin he was a vice president, aka tambaye shi about this LGBT. It wasn't about signing, but it's about where an samu information kamar Ghanaians harass them, ba su dama. In ka duba answer the president as at that time he was a vice president, answer da yake ba, it wasn't clear. He was saying that ba mu da statistics su yasa yanzu ma muke so mu create awareness, ya so mutane su accept kamar this aka suke. Me mu ce in suna what Muhammad said in that video.
Now.
I don't know if you have that video, if Sami has that video.
No, what Mahama said then and what Mahama when No, I'm coming, I'm coming.
Aya ce kamar politicians. they always try to
What Mahama said then and what Mahama said now, eh? Ko is saying, wanne ya kamata mu yi aiki da shi? It's the present. Normally ya kamata mutum ka deal with the present. So
But isn't it because he's now in a position that's why he's saying that?
Yeah, so so now so Ina yes, so sai sa nake gaya mai kamar mutum ba inda ya fara kake measure shi ba, inda zai kare.
So what changed?
So ya ce wai in shi ya zo ya sign bill nan, ko ba gaskiya ba ne? Eh.
Yes, he doesn't align himself with that.
So So wannan magana muke aiki da shi magana, because mutum yana ya change position shi even from a policy, yana ya change position shi. Ina support one go yau, amma wani abu ya influence na in zo in ce a yanzu ban support wannan abu, yanzu na koma wannan da yanzu. You accept the change, the move of position from people. Kin gane ko? Kamar yanda mutane sun ce kamar ba mu yawan zan supporting e-levy ko?
Yes.
Eh, ba na menene position shi?
Yanzu ya zo ya
In ya zo ya so policy decision yana ya change. So ban so mutane suna ɗauka abinda mutum ya fari in the past. In dai da ce kamar maganan da ya yi wancan lokacin nan bai sake zuwa ya yi wani magana ba, sai mu ce kamar za mu ɗauki wancan mu yi aiki, but we prefer to use present mutum maganan da ya yi yau mu yi aiki da shi, saboda haka shari'a yake.
yau
Shari'a bai ɗaukan aikin da ka yi na baya.
Amma politics kuma magana kai ba shi ake judging ka da shi in most cases.
Yeah, that's what I'm saying though. Ya yi magana then, ya yi magana now. Then as a vice president, now as the opposition leader.
Leader.
To wannan magana ya ya shiga cikin in ya ci election nan, kamar da ya zama candidate, maganan da ya faɗi kenan, because we are going to the election judging people by what they are saying now.
Share. Now, all right, okay.
Now, so mu dai ya kamata Ghanaians da mu mount pressure mu ba president in ya so ya assent da bill na, kamar yadda ya yi da e-levy. In mu kwankwayon nan Supreme Court suka zo suka ce a law nan ya infringe upon right mutane, yana taka hakkin mutane, mutum yana da dama ya je ya yi abin da ya ga dama, so ya contravene the constitution. In ya share law nan, automatically ba jira president ya zo cancel signature shi, law nan ya zama null and void. So lokacin da president hannun shi Is clean.
It's clean.
To problem da muke samu kenan. Amma in dai haka nan ne, president akwai bills da yawa da president bai assent to the bill na ya zama law ba. Eh, aha, so wannan kuma ba mu muna mount pressure. So the only thing is mu counter da yake su ma sun machinery suna nan. The international community is there, the civil society is there, the political party, some of the political party leaders. Kaga wanda suke contest election duka da NPP sun yi shiru. Eh, sun yi shiru. Me yasa? Because it's a Ghanaian value. Idan ka touch wurin nan, ka gama yawo. Eh, to amma kin san Gabi shi bai contest election. Ya ce mana ma wai shi ya bar Zai bar politics.
Politics.
So he is free because bai picture shi kan wani ballot. Amma NPPs wanda suke contest election na duka sun yi shiru, sai sa they align with their president or with our president. So idan bai sign ba, ba ruwansu. Idan ya sign kuma, falillahi alhamdu, su sun wanke hannunsu. So we like to hear position of ba churches kawai ba, even political leaders ya kamata su ma su zo su state position.
To mu ya mu Ce the Peace Council, they are very, can we say they are very dangerous to us? Domin yanzu haka sun ce kamar they can, because ya kamar Peace Council na so ya zama political too.
No.
But they can't make a stand on this LGBTQ+ bill. It's su ba su sa bakin su cikin wanga magana. Is it fair for them to say that?
No, kin san kowane institution aka create shi akwai mandate su. Kin gane, akwai mandate su. Wannan abin bai kai lokacin da zai kawo na rikici ba. Ba kowane magana ne mai institution in bai shafe ka ba. So akwai institutions da ya kamata. I'm thinking about Commission on Human Rights and Administrative Justice, for example. Su zo su yi magana kai menene view su kai. Amma Peace Council, kin san su mandate su, in abin nan zai kawo na rikici, amma here there sai su zo suna magana, sun lose voice su because ba wani abin da ya shafe su sosai haka. Amma as individuals da suke da offices, office holders, individuals sun yi su zo su yi magana kai. So abin da ni na ga kenan, because kowane institution yana da mandate shi. To one bai fall within their realm ba, in suka zo akwai institutions da ya kamata suna magana, kaman legal council haka, kaman GBA haka, Ghana Bar Association, because abin law ne. So Ghana Bar Association, menene su ma ra'ayinsu? Commission on Human Rights and Administrative Justice, menene ra'ayinsu? Other civil society da organization, menene ra'ayinsu a kai? Sai mu tafi da haka.
So, quickly, Ahmed Ibrahim, the minority In parliament, yake faɗi, just like I was saying, kamar president bai son a ce shi ya sign.
No.
He's also saying that maybe president is just trying to buy time to avoid signing the anti-gay bill as an a ce kamar shi ya sign wannan bill, domin a lot of bills ya zo gaba shi da ya sign, amma me yasa yake delay kan wanga? Then let me quote him wey: "The president I know is buying time. He used every avenue and wanted us to delay the bill so that it doesn't come to Jubilee House under his time for him to sign. That is why they wanted to put it down, bring other bills, we finish them, and they will bring others until Parliament said if we don't finish this one, we will not do anything else. This is when they realized their hands were tied and it was passed. Now, by Article 106 of the 1992 Constitution, the president is mandated to refer the bill within 7 days to Council of State if he doesn't want to sign it." Maganan shi Ibrahim, Ahmed Ibrahim kenan.
Yeah, kinga wannan cece kuce da muke duka, president ya ja muna wannan magana.
Why do you say that?
Yeah, da ya meet diplomatic corps, da sai ya ce musu bill na bai kai gare ni ba, in ya kai gare ni, I will I'll know what to do about
I'll know what to do about it. Because I remember some time ago in an interview, I think that was when Kamala Harris ta zo Ghana. She asked him, wai kamar yanzu bill nan dai bai kai wurin shi ba. In ya kai shi, you will know what to do. I mean, he actually made that statement some time ago. Parliament Speaker Alban Bagbin ya ce kamar bill nan shi ko president ne kai kamar zai zo ya yi wani abu kai zo, it's in their hand and they will make sure that they make sure that it becomes a law.
Alban
So he has ever made that statement. I don't know why
So to ina biya yi wannan magana because bill nan bai kai gare shi ba. So yanzu ma in president, muna kiran president ya sign, so why not pressure parliament now? Mu pressure parliament now to put bill nan together because akwai amendment, akwai ya kamata a refine shi, a put bill nan together. So me yasa parliament ba mu pressure parliament to put bill nan together in ya so mu ga kama ya kai gare shi?
President.
Ya kuma ba mu ya mu decide ko Supreme Court suna magana, mu sa baki mu ce the merit of the case yanda ake cewa, amma we can also call on them to expedite action, ka gane ko, su kawo muna decisions whether it is lawful or it is not unlawful. So lokacin nan duka mun gama wannan magana. In ba mu yi haka nan ba, wannan abin ya overshadow the political discourse da muke da shi, kin gane ko? Because now we have to be hearing from our politicians, because ko ya aka yi rana December na yana hannun Allah ya kai. So now we have to be doing the politicking, we have to be listening to our politics. Amma kamar wanga ya dominate, ya dominate.
If president ya zo, if bai sign wannan bill ba, Halin muka shiga cikin maybe bai sign ba till election.
Na'am. Na'am.
What does that mean to the NPP?
Na in bai sign ba, bai samu, bai da wani political consequences.
No,
Kama because kinga abin da yasa ce bai da political consequences. Yau Ghana na is very polarized. Na aha. So Ghana, irrespective of abin da president zai yi, abin da ko Bawumia zai yi, ko abin da President Mahama zai yi, that mutane da suke NDC, NPP ba su ce musu kama
za su bai sign za ba su vote.
Bai sign ba. Ya akwai wani kuma daga kauyen shi, ba law nan yake nema ba, yana neman ruwan sha, yana neman school, yana neman hanya. Kin ga law nan baka ganin effect shi. Ba abin da kake gani ba ne. So effect shi wannan nan kauyen nan ma ba su taba ba ruwan shi da batu. So bai da wani huge political Implication, especially the president nan ba shi ke contest election ba.
Influence.
So it will be good in vice president ya zo ya state position shi in favor of the bill. Tun da ka ba tun da ba kai zaka
So I was coming to that, because yanzu haka in ka duba the vice president yanzu kagan kamar their channel akwai asa ana so a samu support, a lot from support from the Islamic community.
Na'am.
Ban son ce Islamic community, but then from the Islamic community, and then an san stand majority of Muslims. I know ones who will be like open-minded I told you, see.
Oh, mu muna so ma kashe a kashe mutane.
So in dai bai fito ya zo ya yi statement ga in dai bai zo ya yi magana openly ya ce kamar, okay, ni dai as the vice president dai the as even ma ya doki musulunci as a tool. My religion doesn't allow me to accept it. Isa for that reason, ni as Bawumia, as a citizen, I'm against it. I think that will make him look more because already now ka san the politics da ake cikin Islamic community that ba musulmi ba ne and this and that and this and that, and now this is also coming and it's quite about
Ko kuma still ko kuma still driver and his mate his Mate kenan.
Drivers and his mate. So that means still be the voice.
No, so still yana being in the present nan.
KB kenan.
KB.
Anyway.
So then ya state position shi clearly in favor of the bill, ba kai zaka sa ba, then ya kashe wani political consequences da zai zo ya shafi people cannot even use it against him.
against Yeah, because he will be the he's a flag bearer.
He's a flag bearer.
He's a flag bearer.
Kuma ka state ka equalize position ɗin Muhammad.
Na shi ya kare nashi.
Ya ka ɗauki 1 over 1, ka cancel, an tafi. To so So it's 1 over 1.
Why is it you speak out?
Ya zo ya yi in yayi magana, ba wani wannan abin bai da wani huge political implications.
Implications,
Economic implications na shi zai zo ya influence the political implication.
Yeah, so so on the economic implication, But soon it's still on our independence celebration because jiya aka yi independence, ba mai mushirin without talking about the we so freedom.
Now.
We have our freedom. We are democracy. We are still learning. We are growing in that. Jiya na ji president ya ce kamar democracy ne ba wani yoga da muna kan da ake democracy. We learn it in the hard way. It's like we are still learning that mun samu that democratic freedom. But yanzu haka ya kamar we still have problem with our political independence. We are not able to solve our economic problems.
No.
IMF to 1967 mun ja yau, but it doesn't even reflect in the life of the ordinary Ghanaian.
No.
67 years on, we still export gold, the bauxite, da sauransu.
No.
What is the way forward? Ya za mu yi mu samu wani economic, because of economic independence ga mutane ke dictate muna how to live our sexual rights that are dictating to us.
No.
So how do we as a country, because za mu yi mu samu wannan freedom? Uganda sun pass wannan bill an ba su sign, but they are still the economy has not collapsed.
No.
In fact, they are one of the fastest growing economy yanzu haka because they try to do things on their own. Yanzu mu ma Ghana, to have this economic independence, how are we going to do that? Or is it because we don't have visionary leaders?
Oh no, we have. We cannot say Ghanaians because Ghanaians.
We have political leaders.
No.
but we don't have Visionary leaders.
No, we have visionary. We have. Kinga bai kamata abin da muke da shi mu rena ba. Idan Ghanaian ya je out, kinga yana excel in the community of nations. So za ga kamar su Ibn Chambers, su Steve Gabriel, su Kofi Annan da sauransu. Kinga kamar sun excel outside. Kuma Ghana ba ƙaramin kasa ba ne.
Anyway.
Ha. Amma abin da ya kamata mu yi ne, abin da ke damun Ghana shine corruption sosai. Corruption, sannan kuma da winner takes all yana damun mu sosai. So idan muka win corruption, kin ga lokacin nan kuɗi ya shigo Muna wanda za mu yi development da shi, bai kamata mun je IMF ba.
IMF.
Idan muka cut waste, so the first thing is mu fight corruption yanda ake ya kamata a fight corruption. Kaninka ne, yayanka ne, dan wanka ne, mutumin fatinka ne, ka ba shi aiki bai yi ba, ya kamata ka hukunta shi. Haka haka musulunci yake, haka.
Corruption, mun try mu fight corruption tun ba yau ba, amma still yield no results.
Yeah, so mu as citizens ne, idan za mu je mu elect leaders, mu prioritize corruption, muka prioritize road, muka prioritize water da sauransu.
Citizen da kai na karban kudi sannan ya je ya vote.
To sai sa ya kamata akwai national menene, conscientization. Ya kamata mu conscientize mu duka, mu ga kamar wannan mu duka ne. So mu fight corruption nan from the grassroots har zuwa sama. Idan muka win corruption first, kin ga lokacin nan kudi ya zo, then we prioritize our development wannan agenda. Sannan kuma akwai irin abandoned project nan da ake ajiyewa, ya kamata wannan kuma gwamnati su duba a settle. Banda wannan ko, the major thing ne strategic industries, kamar yadda Professor Mills ya zo ya yi Atuabo Gas, kamar yadda Nkrumah ya zo ya yi oil refinery da su Aboso Glass Factory da ya collapse. So za mu duba one district one factory, actually it's not bad, amma ya kamata a duba the strategic wannan nature of a particular industry ko a particular wannan local government. Sai a build strategic industry, import substitution. Menene ke damu mu cikin importing mu? Me ke damu mu sosai? Sai mu duba ga abin da a year muke kawo cikin kasa, da ke bari kullum sai mun je mun exchange dollar. Then sai mu build kamar yadda aka fara Aveyime rice, for example. So Ghana bai kamata mu zo ba mu zama self-sufficient in food production ba. Wannan ba mu gode ma Allah. Idan Allah ya maka ni'ima, in ba ka benefit from ni'iman da Allah ya maka ba, that means ba ka gode ma Allah ba. So a duba ba, muna da well renowned economists da suke so a tap into it. Kin sa ko lokacin da President Mahama suka je suka yi da Senchi, suka je suka nemi homegrown solution to the problem.
Wurin da ma kamar kuda ka ja ka ci aka ko.
Okay, kin ce kama.
Kama, kama, ban ce kuda an ja an ci kuda ce kama.
So ya kamata da national development wannan planning na. Muna da shi agency, National Economic Development Commission suna na. So a tax su ka muna nan zuwa 5 years me ya kamata mu yi, nan zuwa 10 years me ya kamata mu yi, yana nan da national agenda. So political party sai a baka.
So you just follow.
You just follow it. Muna son industry kaza or maybe another oil refinery at maybe the western enclave inda muke produce oil. So you take it from the national agenda. How are you going to develop it? Shine naka, the plan is there, amma you will just bring out the strategy. So akwai abubuwa da ya kamata mu yi, amma 67 da ya yi nisa da ya kama.
Ba dole wanda mutum da ba shi na pension.
No, amma rayuwan kasa
Yes, 67, we are young.
Yeah, rayuwan kasa.
And like let's give leaders mu kuma the credit.
Idan kika go back to America, for example, lokacin da suka karbi independence na from the British na, ina kamar lokacin da suka yi 67 years, lokacin su ma kauyawa ne.
They are still developing.
Yeah, so amma mu abin da ne muna ku ba mu compare kanmu da irin wayannan, muna compare kanmu irin su Singapore da su South Korea, da su South Korea da su India. Kin san inda sun riga mu 10 years. 47 ne, amma look at India, 10 years, amma yanzu tsakaninmu da India ya fi 10 years. Lokacin da suka karbi independent 47, muka karbi 57, 10 years na. Amma yanzu in ka duba development gap da ke tsakaninmu da India ya fi 50 years. To menene su Singapore, menene su South Korea suka yi, Thailand, menene suka yi? Corruption. Sun fight corruption.
To yanzu haka kana ga headache mu as a nation is corruption.
Corruption ne wurin nan idan kuma aka corrupt.
Ko kuma I'm saying this again, mun try mu tackle an Office of the Special Prosecutor tackle corruption, har yau ba mu samu single person aka kama shi aka kulle kamar.
No, political will ne, kin gane ko? Lack of political will ne. Laws na yana nan, we don't need laws da yawa kuma. Kika je Public Accounts Committee of Parliament, aka je ana wannan Go into account mu, ana audit account mutane, sai ga kamar, oh, an zo a ce wani ya ci kuɗi kaza, a sai caje shi ya biya, amma baka jin komai. So laws mun nan suna na, amma ba ma implementing shi yanda ya kamata. So corruption is very very well.
During the State of Nation Address, mun ji president ya ce kamar an yi an save, Office of the Special Prosecutor ya save, is it 10 trillion? Yeah, kasa kuɗin kaza out of corruption. Isa inda lalle mun sai mu ya mun save wannan kuɗi, it means like mu ya if it continue like that, that means that, just like you saying, there's no need mu shiga mu je for international aid da sauransu. We can still manage our because it's not in the gaskiya 10 trillion, it's not an some small amount of money.
Kinga Ghana, Ghana muna da population da zamu yi mu kai abin da ake ce mai optimum population. Mu ba under population bane, mu kuma ba overpopulation bane. Ba mu muna da optimum level. Kin gane? So abin da ya kamata mu yi ne mu set priority mu arzikin da ke Ghana da yawan mu 30 something million. Ba mu da yawa duba. So kowane region Kowane region ya yi ciyar da mutanen region.
Bamu da yawa.
Greater Accra sun yi su feed mutanen da suke Greater Accra. Ashanti Region ya yi feed mutanen da suke Ashanti Region. Haka Western, haka Northern. Ba region da bai yi feed population shi har surplus ma ya kai. So ban ga abin da yasa sai sa mu prioritize agric ka agric now mu feed da shi cikin politics, planting for this and this, planting for this and this, no.
So, jiya na gani wani video a Tamo da yake hammer on agriculture and also a build an agric sector, so mu samu kuɗin, mu samu build economy mu na with agric.
Na kin ga Ghana ni kuma Ghana abin da nake da damuwa ne laka, laka da muke da shi.
Everybody's trying, amma
Ban ga muna gini da shi ba. Aha, so in ma za mu build ma housing, even in housing ma ya akwai local materials in da.
Yeah, but we still have to import.
Yeah, we still have to import clinker, menene menene. So ko mu ya zama Yanzu abincin Turawa muke ci.
Importation.
Ya mutum ya je ya ɗauki
Ba gashi the last I was telling da aka ce za a kawo restriction on some imported items kamar shinkafa. I was like, ya da mu yi Za mu yi mu ci
Ya Tujimi ko. Ya kamata, because ya in ba mu ci tujimin nan ba, the rice na rice industry will not grow. So ya kamata mu ci tujimin nan. Kin ga government yana sin abubuwa da yawa. Idan gwamnati kawai ya ce zai sai shinkafan farmers, shinkafa, abin da yasa aka zo da school feeding. President Kufuor school feeding da ya zo, bai zo ma politicians wai su yi kuɗi bane o, amma school feeding nan yanzu yana bari politicians Su samu kuɗi.
su samu kuɗi.
Ya zo ne saboda ya taimaka ma agric, ya ba da aiki. So school feeding nan da an duba shi da kyau, duba schools, yara da ake ba su abinci, Almost 5 million yara da ake ba su abinci.
Abinci.
So community farming, idan ka yi tumatirinka, school feeding sai a zo a sai. Idan ka yi albasanka, school feeding sai a zo a sai. Idan ka yi masaranka, school feeding sai a so. Yanzu farmer zai je ya yi noman nan, ya san kamar at the end of the day ya samu market, ya samu good price. Ni haka na je yi noma. Ga kafin ki gani hannuna duka ya
Masu kallo kuma Ku ya ku shigo cikin da ra'ayinku kan WhatsApp number mu 0553683010, 0553683010, ko kuwa kunda kuma ku so ku kira so mu ji ra'ayinku kan topics da muke tattaunawa da safe ga kuma ku ya ku kira 0553683010, 0553683010.
ya fafashe.
Mr. Dauda,
Na'am.
Lastly on the independence, has the overthrow of Dr. Kwame Nkrumah sent Ghana backwards?
Yeah, to some extent. Kin gane ko? Yeah, overthrow shi nan ba shine problem ba. Amma lokacin da aka overthrow Kwame Nkrumah, shine ya kawo mana ayyukan da Nkrumah ya yi duka, because ka demonize mutumin nan kamar shi maye ne, shi corrupt ne, abin da yake yi baka so, kuma one party state. So lokacin da aka overthrow Nkrumah, da sojoji suka overthrow kuma, da muka zo muka samu Second Republic, to lokacin na ayyukan da Nkrumah ya yi bai kamata a bar shi ya bata ba. Akwai silos da Nkrumah ya yi. Aha, mu wurin mu akwai ɗaya wanda za a store abinci, wanda abinci zai iya kai wurin shekara 5 bai bata ba. Akwai silos, akwai factories da ya yi, thousand over factories, akwai gonaki da ya yi, akwai abubuwa da Nkrumah ya yi da ya kamata mu duba, mu fidda Nkrumah cikin wannan project, mu duba kama national project ne.
Then we continue. Akwai atomic even reactor na da Nkrumah yayi nan Kwabenya. Da yanzu ba mu depend on thermal plant. Da yanzu nuclear energy shine wanda bai da tsada sosai. Nuclear energy. So ba overthrow shi ne problem ba. Yeah, because shi mutum ne. Da ko ba overthrow shi ba, tun da
Da ko ya kai, there will be a point you have to exit.
Yes, ko dama ya Allah ya kashe shi. Kin gane? Su ko yana da lokacin shi. Aha, tun da wannan lokacin Allah ya yi wa'adi kamar lokacin shi ya kai da zai zama president, ba yanda za a yi da lokacin nan ya te. So su sun zama sanadiya ne, amma continuity shine problem mu. Da aka overthrow Nkrumah nan, sai a duba, okay, menene Ina ya saya?
Ina ya saya? Should we continue?
Yes, ina ya saya? Wani abu ne Nkrumah yake yi yake da kyau?
Gashi ma ababen da ya ma da yaushe aka abandon duka. Yau, a lot of things da ya yi. And ga some messages da ke nan ga, this is from Jamila to Jam. We have all records of NDC positions when they were in power during the Mahama regime. When Mahama was in power, he never commented on his subject matter, on this subject matter, which is the LGBTQ. And then he was rather seen going around with Andrew Solomon and LGBTQ plus activists. They should give us a break. So then ita Norway, I disagree with Dauda because at the time there was a law on homosexuality in Ghana which put the life of gays in danger. Mahama said they were being targeted because Ghanaians are not well informed. So he as a vice president, together with his government, they were going to educate Ghanaians to learn to accept the homosexual. That's what he said, actually said in the video.
No?
Yeah, video, the video I was talking about. Is she Jamila Tujam was saying that she disagreed with you.
But she's entitled to your opinion. Amma ni abin da nake nufi
If we can't measure Mahama by this in their past, then nobody should come and measure Bawumia or Akufo-Addo based on premises they have made in the past and could not deliver. And could not deliver. Mahama has double standards.
Ya, to yanzu idan mutum ya yi magana jiya, ina da position, kamar ina da soft heart, ina ba ɗan gay, for example. Sai na zo sai na ga kamar no, abin da suke yi na ma lalaci ne, and then I change my position. So sai idan kana cikin government, yau da kullum kana change positions on policies, kin gane ko? On policy. So ka zo ka implement wani policy, kaga kamar no, abin da kake yi na ashe kana tafiya wayward ne, so ka dawo. So ba policy, ba politician da bai change ra'ayi. Idan kana duniya, in baka change ra'ayinka, dan kai ba mutum bane.
All right. So babban yaya Jallo hakan shi ma wai, Baina TV, happy Independence Day, the day we always remember our great fathers who fought for the freedom of their children today. Thanks to Allah and them for freedom to call Ghana as our land and not under the control of others. We are Ghanaians today, so do our generation to come. Let's also leave a good legacy for the future generation Ghanaians to remember us. Baba Yaya Jallo hakan shi ma ya send message shi from Kumasi. So ya kamata mu duba issue yau. President, no, before I even handle, we go to that. Jiya mun gana abin the minority led by Ablakwa, Sammy Gyamfi da shi Honorable Sam George suka je National Cathedral ground, sun je su commission za su gwada, za su nuna ma the citizens kamar project da aka ce aka yi za a yi ba ya an karba.
No.
This shows how a failed government NPP is, because in 2021 finance minister ce an commission the cathedral on that is 6th of March 2024. Yes, su na mutane ke kufuru da ake parade na already they boycotted the independence parade daga Eastern Region. Shi suka zo nan suka je suka yi na ba mun gani military sun hana su shiga to do what they want, amma in the long run they an dai yi. But yanzu haka the minority is calling, they demand accountability from Akufo-Addo on the 58 million spent, and sannan kuma wai suna son a national dialogue on the issue. So ana so a ji how they spend the money, and then they also need suna son a prosecute all those involved. Su mention wurin su sunanakin da suke so a prosecute su duka, kuma kuɗin da aka ba su nan su kawo kuɗin back. When this issue of cathedral came up, mun ji some of the board of trustees, some of them da suka exit at the early stage.
Sudan William.
Yes.
Astute Anaba.
So exit at the early stage. Could all this be the factors sun gan kamar abin maybe ba su samu su gan cin gaban abin, maybe it's not possible?
Isa aka yi. So mu ya mu ce kamar cathedral na, is it a misplaced priority as it stand now? Because looking at how the country is looking at our situation now, yanzu kuma where is the most expensive hole? There's a minority, are they desperate? Because already we are not interested in it.
No,
Isa me yasa kuka sa kuka tashi kuka je gaba trying to act on that?
No, problem na Problem da minority, kin san wannan duka fanfare, political fanfare, because yau an yi batun independent, so ya kamata su ma su set wani agenda yanda za a zo ana magana. So bai ba su maybe president ya dominate the discourse yau. So su ma sun je sun yi wannan saboda a kara in ya son a discuss. So abin da suka je ke spear pure politics suka je suka yi na, amma akwai substance, so bai kamata mu bari politics nan kuma ya shred substance nan ba, a ce ya rufe ba. So abin da suka je suka yi na politics ne, amma akwai issue kuma akan national Cathedral na.
Cathedral.
Yeah, akwai national cathedral because national mosque fa, because mutane suna cewa musulmai na da national mosque, Amma yanda aka yi national mosque ba yanda ake son a yi national cathedral, so ba ka iya ka hada biyu.
National mosque. But even that, I think that narrative has to be corrected. We don't have it's not really a national mosque. As a central mosque in the key, Abossey Okai, Aha, aka gan kamar it need an edifice because wurin nan bai ya accommodate mutane, aka zo aka yi aka ba mu this edifice.
No. No. Amma
Amma mun kira shi national mosque.
Kun kira shi national mosque ko ba national mosque?
So let's just take. So they are also calling similarly.
For
So she also need a cathedral, like a national something.
Sai sa nake ce yeah, by the same time, Amma Ghana na is a secular state.
Yeah.
So in Ghana is a secular state, then state cannot fund a religious activity. Kin gane ko? A state activity, a religious activity. For example, state zai ce zai gina.
But they made it clear that they are not going to use the public. They are not going to make funds from the public office.
Yeah, but Ba waye engineer, waye zo da vision.
Yeah,
Kin gane? Yeah, so wannan ne muke batu. Ko kuɗin state ne ko ba kuɗin state ba, one state ya engineer ne, because that means the state is favoring one religion at the expense of the other. Sai sa wani lokaci yan turu suka ce su ma sun nemi the national shrine.
National shrine.
National shrine, ko ba gaskiya? Because sun duba musulmai muna da ya National mosque, sannan wannan kuma za musu national cathedral, su ma suna neman national menene shrine.
National mosque.
So bai kamata gwamnati ya fara irin wannan abubuwa ba, because state baka sponsor religious activity when it is a secular, ya sunan shi, state.
Yeah, but we heard a national mosque number state here sponsored.
Yes,
but it was facilitated. Amma it was from a sponsorship from Turkey.
From Turkey. Sai sa ke ga kamar Turkey yana ya su Yeah, amma
suke administrate. I think they are even suke handle administration. They are handling for 10 good years.
Aha. To Amma National Cathedral, waye appoint board of directors?
So su take it.
Waye appoint trustees?
Shugaban kasa.
Shugaban kasa ne. So it means it's state sponsored ne. Kin gane ko? Ah, so bai kamata ma da a fara ba, because president ya yi alkawali tsakanin shi da, ya sunan shi, Allah shi ne. Ban ya ce tsakanin shi da Allah, ya yi tsakanin shi da Allah shi.
Da Allahn shi.
Aha, kamar ya mai cathedral. So dai zo nan ya kamata ya find in his private way, ya je ya sai wani land daga wani wuri, sannan ya create wani foundation wanda ba state involvement, and then a use wannan sai a build wannan cathedral. Da yanzu an gama. Amma
Amma before a ce a yi cathedral, an rushe wurin su.
Yes, kin gane ko? The state land, yes,
Wani wasu is a misplaced project. Amma communication director su Richard Ahiagbah wai it's not a misplaced project, it's a work in progress.
To
National Cathedral is a work in according to him, an edifice like that, it will take time. It's a stage in the yake it's the right stage in the yake at the moment.
Time time wani Kudi nawa aka kashe da yake still bai da foundation? Kudi nawa aka kashe? So lokacin da za su build National Cathedral na, ya sa time kamar sun kare har sun sa dai sun commission, ko ba gaskiya ba? So inda ce komi ya run smoothly, da yanzu ya kamata an commission.
Commission,
Da ba ki samu board of trustees irin su Duncan Williams, irin su ana ba da sauransu, sun resign ba. So ba komi bai je daidai ba. Ghana muna da problem. Sai sa ce miki wanga LGBTQ da menene bai da political implication, because irrespective of abin da political parties na suke yi na, ko yana da kyau ko bai da kyau, their supporters will still support them, their communicator will still defend them.
So wanga ka zo kana defend wannan abun ma, kaga is an insult to the nation. Kamar is work in progress, work in progress kamar yaya? Work in progress kamar so 8 years za ka yi National Cathedral. Menene za ka yi National Cathedral? Wani gida ne za ka yi? Hall ne na preaching ko menene? So ya kamata mu duba. So suna call for a probe, suna a kira a institute commission of inquiry. I think sai sa ne yes, sai sa ne ke yi haka inda kuɗin kasa ya shiga duka ana batun investigation, ni na support.
They are calling for a probe,
Yeah, because mutane wannan nan suna neman ruwan sha, wannan ba su samu, asibiti ba kayan aiki da sauransu. Duba cat, sai da sarki shi da kanshi Otumfuo ya zo ya commission wani fundraising, yana neman kuɗi. Ki gane ko akwai abubuwa da ya kamata a yi. So inda ce on his private way ya nemi abokanan shi, sun je sun yi, fine, amma state sponsored wannan religious activity yana against even the secularism da muke da shi as a state. So once they are calling for a probe, su cire politics na irin wani yanka balu, irin wani fasa balu da suka yi na wannan duka bai solve problem na. Kuma it's a communication to catch attention. Kin gane?
Yes.
Aha, don da ba su yi wannan ba, suka je suka zauna suka yi press conference, ina gani da magnitude da muka discuss shi ga da bai kai ba. So we can see it from the communication angle, kama it is a communication to catch attention of the nation on that issue. And so amma minority su fit the politics ciki then to tackle the substantial issue.
Politics cikin, yeah, but honestly, it look more partisan than fighting for the state.
No, Ghana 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 komi ko Ghana komi politics.
Politics ne. Yeah.
Ko blaster, ko blaster, Ko blaster ma politics.
Blaster. Anyway, masu kallo kuma ku ya ku shigo cikin ku ya ku kira kan 055368301 0553683 055368301, so kuma ku share ra'ayin ku kan
Ghana komai politics. Kinga inda NPP ke opposition, da su ma sun yi the same. Ba su yi wani abu different from abin da NDC ke yi yanzu. So Ghana komai shi politics ne.
To, the last topic that I'm discuss da safin ga shine yau later in the day, maybe flag bearer NDC John Dramani Mahama ya appoint ko ya name running mate shi. It's already in the grapevine, come on, let's say rumor, come on, Madam Jane Nana Opoku Agyemang ita zai appoint kuma as his running mate. Jiya wani video ya safe daga Kumasi, some concerned NDC youth or NDC members in Kumasi. So they are calling on the president, kamar su suna jin they want Mahama to come and then save them from the hardship they are going through. Kuma sun san kamar in dai sun win vote, if Mahama win election, it's in the Ashanti, they have to win Ashanti region. And in this sense, then ba su so Nana Jane Opoku Agyemang domin ba su gana abin da ta yi during her previous election. So they are calling on the president, yeah, nace president, former president John Dramani Mahama, yeah, they are proposing to him that yes, ya appoint shi former finance minister Kwabena Duffuor. Yes, so that's their plea. Plea ga bai zo too late, but also suna son a ce kamar an nominate running mate from the Ashanti region. Looking at Nana Jane Opoku Agyemang, I think she's also an Ashanti, or she's a Fanti. She's a Fanti.
Yeah, she's from Central.
I'm looking up the name. Not duban suna Agyemang. So is it that so soon as as a running mate from the Ashanti region, just like what is happening in the chicken party na NPP, and haka na so a samu a running mate from the Ashanti region? Is it the same thing da suke son su kawo as at now?
No, kin san in this dynamics now, bari zan answer question kamar sun yi late ko ba su late ba. Already sun yi late, amma the name Duffuor bai yi late ba. Because even lokacin da yake contest da Mahama primaries na, mutane sun suggest kamar one of the finest finance ministers da Da muka samu lokacin shi ne muke hit single digit interest rate da.
We've ever had.
So it's a nice, shi ke da Institute of wannan Fiscal Studies, IFS. So nice gentleman ne. So already sunan shi na ciki. Amma su kiran sunan suna maybe suna add wannan voices ne.
Voices.
Amma samun running mate
So you not be surprised in yau muka ji kamar shi ne running mate in Mahama.
No, not because already wanda sunan su ke cikin nan already abin ya bai zama news ba, because mun san kaman Ita na so ana need formalization ne wanda na Council of Elders da NEC kuma za su amince, because su amince, in suka amince, then he will come and announce. So sunan Jane in ya fito ba news ba ne, amma in Duffuor ya fito ya zama news, because normally politician ba su so wanda suka yi takara da su. Politician wanda ya zo ya yi takara da shi duka yana ganin shi a sai ne yana ganin kamar bai so bai son batun shi.
Bai son
So ba taba ga wani ya je da election wani ya zo ya ɗauke shi as running mate ba.
Mate,
Amma idan ka duba kuma Nana Nana, yeah, kamar Spio Garbrah haka.
Spio Garbrah.
Kamar Nana ba ta perform all that badly ba, because dan kika compare 2016 election, wanda aka tafi da Amissah Arthur, da 2020 election, za ga kamar NDC sun yi ƙoƙari 2020 election fiye da 2016 election.
Election.
Kin gane? Aha, shi yasa suke ga kamar ma sun samu 137 wannan MPs, Mahama ya samu more than 6 million votes. Su ya samu more than 6 million votes. So ta yi ƙoƙari in kika compare wannan result nan da 2016 result. So suna son su build up, suna son su abinda su cire disunity, wani maganganu. So Ashanti Region kaɗai ne kika ga sun fito. Bono ba ki ga.
No.
No, kika je even Western North da sauransu, ai suna vote ma NDC.
Yasa mu ya muce magana sai bai hold kowane.
Oh, no, maganar su na ai ya mutu ma kafin su zo su fara magana.
Magana.
Yeah, so in ka ga kuma vote na NDC daga Ashanti Region, by from pure Ashanti bane, from the settler communities in the Ashanti Region ne. From the settler communities in the Ashanti Region ne, because kin ga kama Ashanti Region da tushi ne inda akwai wayanda ba indigene Ashanti bane suke wurin da yawa, 'yan zangoni irin su Aunawa, Ankarawa da sauransu, amma Ashantawa su da kansu sosai haka ba su Voting su bai da yawa.
Pure Ashanti vote for NPP.
So dan aka cire Ashanti ma is ba wani abu ne bai influence, because already na NPP sun cire
No, lead.
Somebody from the Ashanti region.
Ashanti region.
So they will still want to be part of that clique than su ce za su switch because NDC sun samu running mate a Ashanti Region. Ajin suka ce Ashanti running mate Ashanti Region, yan Volta ba su vote election because daga cire running mate from Ashanti Region, You rather go to Volta because yan Volta sun zo su ce okay, abinda suka yi ma Mahama 2016 kenan.
From Ashanti you rather go to Volta. Course, yeah. Suke muna 16
Inda 2016 sun pull vote, da Mahama Ya win, because President Akufo-Addo margin da ya samu 2012 bai increase shi so much haka ba.
Ya win.
So Yeah, so vote Mahama ne bai zo ba.
2016. Bai zo.
Voter apathy shine bai zo ba 2016. So da ya cire vice presidential candidate from Ashanti, gara ya je Ya je Volta, because vote in Ashanti Region ko ya yayi ya zo, because settler communities wanda suke Volta, wanda suke Central, wanda suke Northern region da suke vote mai inda suna garin su, they still voted for Mahama.
From the Ashanti. But that's where the vote is. Wanda They would have still voted for
Su no ke Ashanti Region da za su Za su vote.
Da za su vote mai.
So Ashanti as a vice presidential candidate for NDC is non-starter. Bai kamata su fara
Yasa su je su yi kwano da shi kama ke. Okay, Mr. Da mun gode sosai da ka taimaka da newspaper review segment. Masu kallo kuma mun gode muku da kuma ka samu dama ka duba newspaper review segment tare da Muhammad Dauda Kakali, Sarkin Zango Second. Anyway, that's on the lighter side though.
Ni magatakardan Takura ne.
Kai me?
Magatakarda.
Maga takarda Takoradi.
Yeah.
What's the meaning of that? Dan masani kenan. So Amir Mukhtar ya shigo muna with the sports update. Sai ku kasance tare da mu.